Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Jiya ba yau ba, jaruma Sadiya Kabala kenan, jarumar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wanda aka fi sani da Hausa Film Industry wato Kannywood. Jiya dai ba yau ba, domin dai wannan hoto ne da aka haɗa domin nuna muku jarumar ajiya da kuma yau. Wannan shine yake tabbatar da yadda industry wato Kannywood ke iya sauya kamanni da kuma yanayin jin daɗi, zamantakewa da walwala, musamman na waɗanda suka shigo da kafar dama cikin masana'antar, wanda wannan tagomashi ta fi zama hanya mafi sauƙi musamman ga matan da suke shigowa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Duk da kasancewar akwai harsashe masu matuƙar yawa da zurfi ga matan, musamman waɗanda suke shigo masana'antar, jama'a dai sun fassara su kuma suna nufin sun ɗauki matsaya da gane manufar da ke sa matan ke tururuwa shigowa cikin wannan masana'antar. Idan har kun fahimci batun yadda ya kamata ku fahimta, to tabbas na san hankalinku zai baku dalilin bai wuce komai ba face yadda matan ko kuma samarin yadda suke shigowa masana'antar dukun-dukun, wani lokacin tamkar ka ba su sadaka, amma daga bisani idan ka gansu daga bayan wata ɗaya zuwa 2, 3, shekara ɗaya, al'amarin sai baka mamaki, duba da yanayin motar da suke tuƙawa, yanayin suturar da suke sakawa, yanayin wayoyin da suke riƙewa, yanayin gidajen da suke ginawa, kazalika yanayin muhallin da suke zaunawa, da kuma yanayin ƙasashen duniya da suke leƙawa, da kuma irin wainar da suke toyawa, yadda suka so haka suke toyata. Wannan dama ce da lokaci da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ba su, amma abin da muke kasa ganewa gami da fahimta shine, wato a kowane lokaci da Allah ya bamu buɗi, wato lufudi a cikin rayuwarmu, Allah ya bamu ne domin ya jarraba mu ya kuma jarraba imaninmu. In ma kuɗi Allah ya bamu, in ma sarauta, in ma wata dukiya, ko kuma wani mulki, ko kuma wani muƙami mai girma, to fa mu sani Allah Subhanahu wa Ta'ala yana jarraba mu ne, yana kuma gwada mu ne domin ganin cewa imaninmu da muke alfaharin ya cika ko bai cika ba. Wannan shine magana ta domin Allah. To kazalika wannan al'amari ya zama ruwan dare a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. To gaciya da zamu yi akan wannan batu shine akwai wasu watannin baya da suka gabata wanda wato jarumi ko kuma uba a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Tanimu Akawu, ya gabatar da wata hira wanda ya ba da wasu misalai wanda abin a duba ne, musamman akan jarumar matashiya Maryam Yahaya, wadda ya ce yaushe yarinyar ta shigo masana'antar shirya fina-finai ta industry, amma a lokacin tana riƙe iPhone 12 kuɗinta wanda ya kai 800,000. Kazalika yarinyar tana murza mota wadda akalla kuɗin mota ya zarce miliyan 4, da kuma irin kayayyakin da kuma inda ta ga dama yadda take zuwa. Har ya bada misali cewa shekarar su nawa a cikin masana'antar shirya fina-finai ta industry, amma ba su isa su samu irin wannan damarmakin da yarinyar ta samu ba. A ina ta samu irin wannan damar? Kazalika ya bada misali da su Hadiza Gabon gaba ɗaya da irin gidajen da suke ginawa, ya ce duk a ina suke samun wannan kuɗaɗen. Ba iya Tanimu Akawu ne kaɗai yake ba da irin wannan misalai ba, an ji a hirarraki da jarumai da dama sun tofa albarkacin bakinsu, musamman jarumai maza, akan yadda matan suke walkajaminsu, suna jin daɗinsu da manyan kuɗaɗe da suke juyawa a hannunsu. Wanda jama'a da yawa mun sha yin rubutu gami da gabatar da bidiyo Akan cewa matan nan ta ina suke samun wannan alkhairan cikin ƙanƙanin lokaci, yayin da da yawa daga cikin ku wasu suka ce wannan fa ba wani abu ba ne, hanya suke kaucewa, yayin da wasu suke zargin manya-manyan 'yan siyasa da manya-manyan wato masu mulki da manya-manyan 'yan kasuwa, waɗanda su ne suke da alhaki wajen ba wa matan manyan kuɗaɗen suna aiwatar da fasikanci gare da su, wanda dai wannan zargi ne wanda aka jefa wa matan, wanda ga baki ɗayansu jama'a sun raja akan haka. Dukkan macen da ta shigo industry, kallon da jama'a suke mata tamkar wata karuwa ce, ba sa ɗaukan ta da wani mutunci ko kuma wata kima, domin suna gani ba wai iya fim ɗin ake ba, an fake da guzuma ne ana harbin karsana a cewar al'umma.